Matashi ne a jihar Yobe kuma ni ɗan Nguru ne. Abin da yake faruwa, kusan shekara 23 muna tafiya a siyasance, muna tafiya a siyasance, ba ma ganin ci gaban siyasar nan. To, da muka zo 2020, 2023, muke tunanin za mu sa a gabanmu. Shine muka wa kanmu nasiha, kuma ga gwamnanmu mai girma gwamna Mai Mala Buni, akwai wata kalma da yake kira ta "Ina matasa, ina matasa." Sai muka ga tafiyar ta taho, matasan nan da muke tsammani, sai muka ga kamar tafiyar da ake yi ta matasan, kamar matasan nan kamar babu su. Ashe wannan kalma da mai girma gwamna yake magana a kanta, kalma ce tambaya yake, "Ina matasa, ina matasa?" To sai ya zama su wa'annan matasan ba su motsa ba. Mu kuma da muka zauna sai muka ga wannan kalmar ta "Ina matasan" neman mu yake yi, mu je muka yi shiru. To yanzu da muka gane cewa yana maganar ina matasa, ina matasa, muka ce to bari mu tashi mu ce masa gamu. To saboda haka muna kiran ga dukkan matashin da yake jihar Yobe, wannan tafiyar ba tafiya ba ce ta cin mutuncin wani ko walakanta wani ko rigima da wani. Muna tunatar da matasa ne su zo su karɓi hakkinsu a jam'iyyance. To tunda mai girma gwamna ya ce ina matasa, me ya kamata mu yi? Sai mu tashi. Idan muka tashi mu ce masa gamu. To saboda haka in muka ce masa gamu ɗin nan, to ya zama wajibi ne mai girma gwamna dukkan kasan da zai cire a jihar Yobe, zai cire namu kasan mu matasa. Wannan tafiyar ta Youth Agenda, manufarta ita ce wayar da kan matasa, faɗakar da matasa, kiraye-kirayen da mai girma gwamnan mu Mai Mala Buni, gwamna mai adalci, gwamna mai ƙoƙari, mai kula da hakkin matasa yake yi mana, shine muke gaya wa matasa su taso su zo mu wayar musu da kai cewa su shigo gwamnatinsa mu mori wannan gwamnatin. Manufofinmu su ne, na farko muna da manufofi kamar guda uku zuwa huɗu. Manufofinmu da muke yi a Youth Agenda, na farko muna faɗakar da mutane da matasanmu siyasar sara suka, zage-zage, cin mutunci, karɓe-karɓen kuɗaɗe a gurin mutane na roƙo, matasanmu su bashi. Na farko kenan. Na biyu, ku zo ku cakuɗa, rabo ne. In Allah ya yi muna da rabo a cikin kaso 100, za ka ga an ba mu kaso 30, amma sai mun matso. Na uku shine matasan jihar Yobe, muna ƙara tabbatar muku cewa wannan tafiya ba tafiyar wani ɗan takara ba ce wai. Tafiya ce wacce ta ɗore. Muna so mai girma gwamna a adalcin sa ya yi aidin ɗin wannan tafiyar tamu a ciki, a cire wa matashin Yobe hakkinsa nan gaba in Allah ya ba da wasu damammaki. Muna so, saboda haka kar mutane su kwanta bacci su ce a wannan tafiyar tana adawa da wani ne, a tafiyar nan tana rigima da wasu, ba ta rigima da kowanne ɓangare. Kawai duk matashi ya shigo, ba ma zage-zage, ba ma cin mutuncin wani. Duk matashi ya shigo ya zo a yi tafiya da shi. Tafiya ta APC ce kuma tafiya ta youth ce. Muna so lalle lalle wannan kiraye-kirayen da gwamna ya yi mana, ya ce ina matasa, sai yanzu mun ce masa gamu. Wannan ina matasa, ina matasa, gamu, mu ne matasan. Muna mai roƙonka mai girma gwamna, matasa sun amsa kira. Mun je zone A mun yi taro, mun je zone B mun yi taro, mun zo zone C mun yi taro, yau ga mu mun zo Nguru. Taron da muke yi, mai girma gwamna, tsauran matasan APC ne. Kuma matasa ne wanda ko wuƙa ko adda ko takobi ko mashi ko sandar duka ko wani abu babu. Kawai faɗakarwa matasa bayanin arziki da zaman lafiya da bin na gaba. Kuma magana ta ta ƙarshe da zan yi, mulki da shugabanci na Allah ne. Idan Allah ya bawa duk wanda ya bawa, muna goyon bayansa. Kuma duk hukuncin da mai girma gwamna ya yanke da al'ummarsa, muna goyon baya. Wannan aka yi World Congress, a local government congress nan, wanda Allah ya ba su, muna yi musu murna, Ubangiji Allah sa su gama lafiya. Kuma mu ba bujirarru ba ne dai, muna faɗakarwa matasa hakkinsu, su taso su nemi hakkinsu.
Jama'a, ni bayani na da nake da takaitacce kenan. Na gode, Allah saka da alkhairi.